Assalamu alaikum jama'a masu kallon, barkanku da sake kasancewa tashar mu ta Kannywood Exclusive TV. Yau Litinin 15 ga watan Fabrairu na shekara ta 2021. Sunana Maryam Abdullahi Aliyu. Ni ce zan karanto muku labaran namu na wannan mako, amma da farko ga kanan labaran. A cikin labaran namu za ku da tsohuwar jarumar fina-finan Hausa Fati Keke ta koma gidan mijinta na biyu. An dawo ci gaba da nuna sabon shirin nan mai dogon zango mai suna Ruhin Mijina. Me yasa Maryam Malika ta dawo Kannywood? Daga ƙarshe za ku ji yadda kamfanin Abnur suka buɗe sabon reshensa a garin Kaduna. Kar ku manta ku danna subscribing na Kannywood Exclusive TV domin samun labarai da rahotanni da zarar mun ɗaura.
Ina makallata fina-finan Hausa, ko kun san cewa cikin sauƙi za ku iya kallon fina-finan FKD tsofaffi da kuma sababbi? A shafin Ali Nuhu Channel da ke kan YouTube, kamar su Saɓani, Mujadala, Ƙudiri, har ma da na yanzu. Sannan ga waƙoƙin kamfanin da kuma sirrin yadda aka shirya wasu daga cikinsu. Ali Nuhu Channel shi ne waje ɗaya tak da za ku iya shafe awanni kuna kashe kwarkwata idanunku wajen kallon abin da ya shafi Ali Nuhu. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, wato ƙararrawar sanarwa, saboda samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Ali Nuhu Channel a kan YouTube.
Tun a shekarar 2017 ne aka ringa raɗe-raɗin mutuwar auren tsohuwar jarumar fina-finan Hausa Fatima Muhammad Sadisu, wadda aka fi sani da Fati Keke. Fati Keke dai ta yi aure a karo na biyu a cikin watan Oktoba na shekara ta 2014. Bayan shekaru 4 da yin auren, an taɗa jita-jitar mutuwar auren nata, inda aka bayyana cewa ta kwaso kayanta daga garin Kano inda take zama aure, ta koma garin Kaduna, garin iyayenta. Auren nata na biyu da tsohon mijin nata wanda ya sanadiyar komawar ta garin Kano. Allah ya albarkace ta da samun yara guda biyu, mace da namiji, Yasmin da Ahmad. Daga bisani, bayan tura ta kai bango, a wata hira da aka yi da ita a gidan jaridar Leadership Hausa, Fatima ta fayyace labarin dalla-dalla akan yadda al'amura suka kasance har suka rabu da mijin nata. A makon da ya gabata ne jarumar ta koma gidan tsohon mijin nata na biyu. Ga wakilin mu Isa Sani Randawa da ƙarashin rahoton.
A makon da ya gabata ne tsohuwar jarumar fina-finan Hausa Fati Keke ta koma gidan tsohon mijinta. Sai dai a wannan karan ba wani sabon mutum ta aura ba, ta koma gidan tsohon mijinta ne Alhaji Ma'azu Yusuf, wanda lauya ne a garin Kano. An daura auren ne a ranar Juma'a 12 ga Fabrairun shekarar 2021 a gidan su amarya da ke Sabon Kawo, Kaduna. Aurenta na farko wanda ta yi a birnin Kebbi, bayan an ɗaura shi a ranar 1 ga Nuwamban shekarar 2014. Ta haifi 'yarta ta fari, wato Hafsat, wadda ake wa lakabi da Pretty. A rahoton mujallar Fim ta wallafa a shafinta na yanar gizo, ta ruwaito cewa Fati Keke ta saba ɓoye duk wani aure da aka ɗaura mata, sai dai daga baya a ji labari. Haka ta yi a auren nata na farko da na biyu. A wannan karan ma dai sai dai kawai aka gani jarumar ta Kannywood ta ɗora wasu hotuna inda ta yi shigar amarya kamar wani taron bikin nata. Haka kuma ta rubuta kalaman godiya ga Allah, ta ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ka ba mu zaman lafiya ni da mijina, ya Allah ka sa mutuwa ce za ta raba mu." Sai dai kuma bata faɗi wanda aka ɗaura auren nata da shi ba, illa dai ta kira kanta da Mrs. M, wanda hakan dai na nufin matar Ma'azu, kamar yadda wannan mujallar ta gano. Wata majiya ta tabbatarwa mujallar Fim cewa har Fati ta tare a gidan mijin nata a Kano. Isa Sani Randawa, Kannywood Exclusive TV.
Idan ba ku manta ba, a shekarar da ta gabata ne kafar watsa labarai ta Kannywood Exclusive ta kwarmata muku wani labari na zargin mutuwar auren jarumar fina-finan Hausa, wato Maryam Malika. Wanda a wancan lokacin har sai da ta kai ga mijin nata mai suna Umar Muhammad ya fito a wasu kafafen sada zumunta inda ya bayyana wa duniya cewa yana nan tare da Malika kuma aurensu bai mutu ba. Cikin faifan bidiyon da aka saki, Umar ya ce da izininsa sannan kuma da amincewarsa matar ta sake ɗora zafafan hotunan da aka yi ganin tana wallafawa a shafin ta na Instagram. Sai dai a wani bincike na musamman da Kannywood Exclusive ta yi, ta gano cewa Maryam ta daɗe da barin gidan mijin nata ba tare da ya sake ta ba. A cikin watan Disamba na shekarar ta gabata, an ga hotunan jarumar a cikin wani sabon shiri mai suna Da a ce ba zuciya, wanda Abdul M Sharif ya shirya. Sai dai jim kaɗan bayan ɓullar hoton, wata majiya ta shaida mana cewa mijin nata ya maka mashirin shirin a kotu. Ga wakilin mu Isa Sani Randawa da ƙarashin rahoton.
Bayyanar wani fam ɗin hukumar tace fina-finai ɗauke da hoton tsohuwar jarumar fina-finan Hausa Maryam Malika za a iya cewa yana shirin kawo ƙarshen kace na ce da aka daɗe ana yi game da mutuwar aurenta.
A makon da ya gabata ne dai aka ga ɓullar wani fom wanda yake nuna jarumar ta yi rijista da hukumar tace fina-finai, wanda hakan zai bata damar a sanya ta a wasu fina-finan da ake shiryawa a jihar Kano. Kamar yadda hukumar ta tilastawa duk wani mai ruwa da tsaki a Kannywood ya rijista da su, matuƙar yana so ya riƙa gudanar da ayyukan fina-finansa a cikin sa'ida. In dai masu bibiyar labaran Kannywood Exclusive ba su manta ba, an daɗe ana kai goro ana kai mari game da mutuwar auren Malika, wanda kuma har muka kwarmata muku cewa alamu na nuni da cewa tana shirin dawowa Kannywood, wanda kuma ba daɗe ba hasashen ya tabbata. A yanzu haka dai jarumar tana cikin jerin jaruman da suka taka rawa a wani sabon shiri mai suna Da a ce ba zuciya, wanda kamfanin Sharif Studio suka ɗauki nauyin shirya shi. Ganinta a cikin shirin ya sa wasu ke ganin cewa ba makawa auren jarumar ya mutu, duk da dai akwai masu ganin cewa har yanzu mijin nata bai sauwaƙe mata ba. Mun yi ƙoƙarin tuntuɓar mijin don jin ba'asi game da auren nasu, amma mun kasa samun sa a waya. Isa Sani Randawa, Kannywood Exclusive TV.
Katafaren kamfanin shirya fina-finan Hausa mai suna Abnur Entertainment, mallakin Abdulrahman Muhammad wanda aka fi sani da Abdul Ahmad Mai Kwashewa, sun buɗe sabon reshensa a garin Kaduna. Kamfanin, wanda ya ƙaurin suna wurin shirya fina-finai, yanzu za a iya cewa sun rikide wurin yin talloli wanda suka shafi harkokin siyasa da kuma tallata hajar 'yan kasuwa ta fannoni daban-daban. Kaɗan daga cikin manyan fina-finan da kamfanin ya shirya sun haɗa da Aisha Humaira, Mijin Biza, 'Yar Amana, Zaitun, Haske Biyu da sauransu. A yanzu haka kamfanin na cikin shirya wani fim mai dogon zango wanda ya yi suna da Manyan Mata. A ranar Asabar 6 ga watan Fabrairu na wannan shekarar da muke ciki, Mai Kwashewa ya wallafa sanarwar buɗe sabon reshen su na garin Kaduna, wanda a cewarsa sun buɗe shi ne domin sauƙaƙa mu'amala ga abokan kasuwancinsu. Ga wakilin Mubarak Abubakar Ɗan Kano da ƙarashin rahoton.
A yanzu haka sabon reshen nasu ya ci gaba da harkokin da suka shafi shirya fina-finai, talloli da sauransu. Haka zalika suna bayar da hayar kayayyakin aiki kamar su kyamara Mark 4, gimbal, drone, MP3 speakers, camera lenses, costume, reflector, tripod, generators da sauransu. Za ku iya tuntuɓar su a adireshin su kai tsaye a kowane lokaci da ke a lamba 111 Legacy House, Plot A1 A2, Magadishu Layout, Kaduna. Mubarak Abubakar Ɗan Kano, labaran Kannywood Exclusive TV.
A cikin hutun ƙarshen makon nan ne aka dada ci gaba da nuna shirin nan mai dogon zango mai suna Ruhin Mijina. Ruhin Mijina labarin da yake magana akan wasu masoya da suka daɗe suna soyayya, lamarin da ya kai su ga yin aure, sai dai a daren farko mijin ya ce gagarin kuna. Shi dai wannan shiri na Ruhin Mijina yana ɗaya daga cikin shirye-shiryen fina-finan Hausa masu dogon zango da ake kallo a duk lokacin da aka ɗaura shi a shafin YouTube. Ana ɗaura shirin ne a kowace ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel mai suna Ruhin Mijina TV.
Na daɗe da ƙure ƙaramin tunaninta.
Ba zan taɓa barin Nabila ta sha iska ba akan mutumin da ya riga da ya mutu. Bai mutu ba.
Kana ina ne, Habib?
Idan wani abu ya same ki, sai na tsine ma Habib. Kuma tsinuwa na sai ta bi shi har cikin kabarinsa. Ba kuma zai kwanta lafiya ba.
Ruhin Mijina.
Sai na kama shi.
Na san haka, ASP.
Tana da sa'a.
Ban gane ba, ASP.
Nabila ce ta kashe Habib da kanta.
Akan me Nabila za ta kashe mijinta?
Kai ma kana cikin zargi.
Wane dalili ne zai sa na kashe Habib?
Kowa ma zai iya kashe Habib.
Hakan yana nufin hadda kai kenan.
Hadda ni.
Harka shi tsafi gaskiyar me shi yadda da kai kuma riba ce. Ruhin Mijina.
Wai me yasa kake so ka ringa dawa da hannun agogo baya ne?
Ina da hujjoji da yawa.
Ya za na kashe shi da hannuna?
Za ka iya kashe Habib.
Wannan ai hauka ne.
Damusa ce ni, ban san sabo ba.
Sai na tabbatar mata da cewa ta yi kuskure.
Ba shi zai dawo da Habib duniya ba.
Ni ne fa.
Na sani sarai.
Dole ne ka koyi shiru.
Tabbas za mu haɗu da ita.
Ruhin Mijina. Labarin mashirin shirin Baban Gida Kahutu, tsara labari Abba Harara, mataimakin mai shiryawa Musa Adam Ramos, shiryawa Isa Bawa Doro. Ruhin Mijina.
Me yasa ka zo neman aurenta?
Alkhairi ne a zuciyata.
Kana da hannu a cikin mutuwar Habib.
Me yasa zan kashe Habib?
Saboda Nabila.
Da so na zo.
Ya mutu ka zo da batun aure.
Gaskiya ban yarda da gurin nan ba.
Ba zan raga miki ba wallahi. Sunana ASP Babangida Kahutu.
ASP, me haɗin ka da Jabir?
Sanadi.
Kai ka isa lafiya ta kawo ni wurinka?
Ni ma?
Wallahi sai in ji kamar ɗauki wuka in daɓa maka. A duk lokacin da ka bani damar kashe mutum guda a duniya, kar ka manta kai ne.
Ba da umarni Aminu S. Bono.
Ba za mu taɓa barin ka ba. Barin irin ku a doron ƙasa hatsari ne.
Ruhin mijina.
Wannan shiri zai riƙa zo muku duk ranar Lahadi misalin ƙarfe 8 na dare a tashar Ruhin Mijina. Sai ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa, da zarar mun saki sabon shiri sai ku sha kallo.
To masu kallon mu, duka duka a nan ne muka kawo ƙarshen labaranmu na wannan makon, sai kuma na mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Kar ku manta ku danna subscribing na Kannywood Exclusive TV domin samun labarai da rahotanni da zarar mun ɗaura.